Takun ƙarshe a labarina shine mafi tsoratarwa da rikitarwa. Lallai kan makaho yakan kuɓuta daga faɗawa rami, mai gani mai hankali ya faɗa a cikinsa. Jahili yakan kuɓuta daga mugun lafazi, malami masani ya halaka a cikinsa. Mumini yakan ƙuntata ga arzikin abincinsa, kafiri, fajiri ya azurta. Babu dabarar mutum ga aikinsa, face wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara masa. Tabbas haka ne, maganar Abdulaziz gaskiya ne. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannan kuma sannunmu da sake saduwa a cikin littafin Ɓoyayyen Sirri kashi na 13. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu ci gaba da labarin Ɓoyayyen Sirri kashi na 13. Kada ku manta da cewa kuna sauraron littafin Ɓoyayyen Sirri ne daga bakin ni Ismail Modibo. To, Ɓoyayyen Sirri kashi na 13 za mu ci gaba. Abdulaziz ya yi ajiyar zuciya ya kalli Suraj, Sabitu da Mashkur da suke ta faman zubar da hawaye kafin ya ce, wata rana na dawo daga anguwan gabas inda muka haɗu da wani saurayi da na fara jan ra'ayinsa don shiga ƙungiyarmu, sai na tarar da Ajuwa tare da saurayinta. Ko da yake dare ne, amma kasancewar akwai haske a harabar lambun da suke zaune, hakan ya sa ni ganinsa sosai. Wow! Ban san sanda na fara lashe baki ba, domin kuwa kyawun saurayin ya gama tafiyar da imanina. Baƙinsa mai kyau, dogo ne santalele, yana da yalwar kwankwaso, ƙirji da kafaɗa. Hakika babu ɗan harka da zai ga wannan saurayin ba tare da hankalinsa ya tashi ba. Ajuwa ta fara lura da tahowata, don haka ta yi shiru da maganarta har sanda na ƙaraso. Sannu da zuwa yaya. Yauwa ƙanwata, ya surukin namu? Saurayin ya yi murmushi, ya miƙa mini hannu muka gaisa. Hannunsa taushi lum. Lalle baya aikin wahala, kamar yadda na lura da kayan jikinsa da fatarsa, babu alamar fatara a tare da shi. Na ji wani abu ya shige jinin jikina har ya zuwa ƙafafuna. Ji na yi kamar na rungumo shi na toshe shi da sumba, amma guduna Ajuwa da ke tare da mu. Ya kake Brother Abdul? Ya faɗa da tattausar muryarsa, fuskarsa cike take da murmushi, wanda ya sanya ni na ƙara tsunduma a cikin tsananin sha'awarsa. Ban san sanda na fara juya hannayensa cikin nawa ba. Lafiya lau my dear, sorry ban san sunanka ba. Ajuwa ta ce, sunansa Abdulrahman. Good, kai ma Abdul ne kenan. Ya yi dariya, yana mini kallon da ya ƙara tada mini da buƙatarsa. Lallai kam, ya ce yana mai ƙoƙarin janye hannunsa daga cikin nawa, amma ni kam na kama su gam. Ajuwa ta miƙe tsaye, in ba ku wuri ku zanta, ta ce tana mai barin harabar. Hakan ya sa na ji daɗi. Kallonsa kawai nake ina kimanta yadda zan ji daɗinsa. Ajuwa ta daɗe tana gaya mini yayanta Abdul, wato kai. Sai yau Allah ya gama mu, amma ga dukkan alamu tana ji da kai. Na yi murmushi na ce, haka ne Abdul. Da alama ya fara mamakin yadda na ƙi sakin hannunsa. To ni zan tafi, ya ƙara cewa cikin murmushi, ya ɗan rungume ni kaɗan cikin nuna sallama. Hankali na yi masifar tashi. Gaskiya an kawo limit da ba zan iya haƙuri ba. Don haka yana ƙoƙarin janye jikinsa na yi hanzarin fisgo shi na toshe masa baki da kiss, ina mai daɗa matsa shi jikina. Ya fizge da sauri yana mai sakin nishi da ƙarfi. Bro Abdul, menene haka? Don Allah ka daina. Na ce cikin magiya. Abdul, sha'awarka ta yi mini yawa. Ka ƙyale wata Ajuwa ka zo mu yi rayuwar jin daɗi mu auri junanmu. Wallahi zan nuna ma soyayya fin wacce Ajuwa ke nuna ma. Cikin zafin nama na ƙara fisgo shi ina mai daɗa sumbatarsa haɗi da ɓalla botiran jikinsa. Ina lasar masa nonuwansa, wuya har zuwa kunne. Ɗayan hannun yana ƙoƙarin cire wandonsa. Kici-kici muka kama da shi. Cikin nasara ya ƙwace mini, ya ruga da gudu ya bar gidan ina kiransa, amma ina ya yi gaba. Na zauna ina huci kamar namijin zaki. Na ji haushin yadda ya kubce mini. Duk tsigar jikina ta tashi. To fa, Ɓoyayyen Sirri kashi na 13 kuke saurara daga bakin ni Ismail Modibo.
To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba da karanta littafin Ɓoyayyen Sirri na 13. Kamar yadda yanzu kuka sani, labari kun riga kun saba da shi, kuma labari yana tafiya yadda ya kamata, kuma kuna jin daɗin labarin. Ni kaina da nake karanta labarin Ɓoyayyen Sirri na san cewa eh, ina jin daɗin karanta shi, amma duk da cewa akwai wasu abubuwa waɗanda kawai dai ya zai zama dai dole ne dai a faɗa saboda yanayin labarin ne ya zo da haka. Ba don komai ba dole a faɗe shi saboda faɗakarwa da ba sai na ƙarasa ba. To, Abdulrahman yana Tsugugi, Sabon Gari Zaria. Talakawa ne amma masu rufin asiri. Abdulrahman yana harkan wayoyi ne a nan PZ, Sabon Gari Zaria. Shi ne babba, ƙannensa tara maza da mata. Lokacin da Abdulrahman ya koma gida, cikin sauri ya shige ɗakinsa, kasancewar nasa ɓangaren yana gefe ne. Ya faɗa kan katifarsa gado huta, yana ajiyar numfashi. Hannunsa na riƙe da mararsa da take masa masifar zafi ta kuma ɗaure. Ya daɗe yana juyi bisa gadon cikin rasa yanda zai yi. Ƙarshe sai dai ya yi masturbation sannan hankalinsa ya kwanta. Ya yi lum yana tunanin yadda Abdul ya shashafa shi tare da kiss cikin nuna gwanancewa. To, ban san me hakan ke nufi ba, amma wataƙila mu gano abin da hakan ke nufi. Yanzu dai bari mu ci gaba da labari. Tun bayan mutuwar Asim ba mu je gidansu ba, to yanzu bari mu je gidansu Asim in ɗan laɓe in ji abin da zai faru a gidan. A gidansu Asim bayan mutuwarsa sai suka dangana suka ci gaba da rayuwarsu har suka saba da rashinsa. Afra, Afsana da Alina duk suna da tsayayyun mazaje, jira kawai ake su kammala digiri ɗinsu a yi musu aure gaba ɗaya. Ita dai Afra saurayinta Aliyu ɗan Samaru ne, Afsana kuma ɗan anguwan Jaba ne, sunansa Abubakar. Sai Alina da take da Al'amin a Cikaji. Dukkaninsu mazaje ne masu cikar sura, haiba da daidaito. Sun fito daga gidan rufin asiri, ba laifi iyayensu na da hali, musamman saurayin Alina, Al'amin. Yau ma kamar yadda suka saba suna hira a falo. Alina ta ɗau waya ta kira Al'amin, ta shiga amma ba a ɗauka ba. Damuwa ta bayyana ga fuskarta. ‘Yan uwanta suka tambaye ta dalili. Ta ce, Al'amin yau kwana 2 ina kiransa tana shiga amma ba a ɗauka, kuma yau kwanansa 3 bai zo ba. Afsana ta ce, ki ba shi uzuri. Alina ta yi ajiyar zuciya ta ce, abin ne ya soma bani tsoro, ko dai wani laifin na yi masa ban sani ba. Afra ta ce, ba mamaki, ni ina ga kamata ya yi mu je har gidansu mu duka mu ji dalilin da ya sa. Dukansu suka aminta da zancenta. An share sati ban ƙara ganin zuwan Abdulrahman ba. Damuwa ta tsananta gare ni, domin duk inda na tuna da shi sai na shiga wani hali. Saboda haka na kasa haɗiye haƙurina na tambayi Ajuwa, wai ya Abdul ne? Ai ko jiya ya zo, ta ce cikin tabbatarwa. A razana na kalle ta na ce, ya zo? Yaushe? Ajuwa ta ce, bayan fitarka, lafiya dai ko? Ta ce cikin nuna mamakin yadda ta ga sauyi a fuskata. Na ce cikin wayin cewa, no, kawai na tambaya ne, na ga tun lokacin nan ban ƙara ganinsa ba. Ok, kawai ta ce. Na yi shiru da maganar ba don raina ya so ba, sai don kada Ajuwa ta zargi wani abu. Amma a raina ina cewa, Allah ya sa mu ƙara haɗuwa, lalle sai na yi ƙoƙarin da na samu ko da lambarsa. To, labarin Ɓoyayyen Sirri kashi na 13 ke sauraro daga bakin ni Ismail Modibo. Ba zan fasa godiya ga ma'abota sauraron wannan littafi ba, musamman masu kirana a waya da kuma masu tura mini da saƙonni. Duk da cewa wanda muke waya da su ba wai ina faɗa ba ne, iya saƙo nake faɗa. To sai dai yawanci kuma kirana ake to kuma na riga na faɗa cewa message ne. Saboda haka wanda ya turo mini da message ɗinsa zan karanto domin ya ji cewa eh lalle saƙon ya shigo, mutane ma za su ji. Amma in dai waya ne za mu yi waya, amma ba zan bayyana wa mutane kuma kalar wayan da muka yi ba. Lalle kam na ji daɗin yanda ake yabon littafin Ɓoyayyen Sirri, domin duka masu kirana a waya da masu tura min da saƙonni, wato waɗanda na karanta a baya, ban ga wanda ya aibanta littafin Ɓoyayyen Sirri ba sai ma yabonsa da ake yi, da kuma ma waɗanda su kwata-kwata ma ba su kira ni a wayan ba kuma ba su tura message ba, ido da ido muke haɗuwa da su kuma suna yabon littafin Ɓoyayyen Sirri. Lalle kam na ji daɗi kuma na tabbatar da cewa eh lalle Ɓoyayyen Sirri ya yi.
Ya kamata a ci gaba da tsara shi yadda ya kamata. Wannan saƙon daga Suwaiba Umar ne, kuma shi ne kawai saƙo da ya shigo wayata. Ya shigo wayata ne daidai lokacin da zan fara karanto muku Ɓoyayyen Sirri kashi na 13. Saƙo ne daga Suwaiba Umar Magume Zaria. Suwaiba Umar cewa ta yi, "Salam Ismail Modibo, ya kake kuma ya gari ya karatu? To, da fatan kana lafiya, duk da cewa eh na san dai kana lafiya, amma ya kamata in ƙara tambayar lafiyarka, domin kuwa baya ba ta da kaɗan. Na yi mamakin yadda kake saka sarƙaƙiya a cikin labarin Ɓoyayyen Sirri, kuma sarƙaƙiyan take fita yadda ya kamata, kuma take ɓatar ma da mu masu saurare tunanin menene zai faru a labarin gaba. Sai mun yi tsammanin wani abu da zai faru a gaba, amma idan aka ci gaba da labarin sai mu ga ba haka ba ne. Sannan kuma na yi mamakin yadda ka tsara series labari kai kaɗai ba tare da taimakon wani ba. Lalle kan wannan fasaha ce sosai. Allah ya ƙaro fasaha. Allah ya ƙara basira." Daga bakin Suwaiba Umar Magume Zaria, fan ɗinka. To, Suwaiba Umar, na gode, Allah ya saka da alheri. To, a haka dai za mu ci gaba da karanta littafin Ɓoyayyen Sirri kashi na 11. Kada ku manta da cewa kuna sauraron littafin Ɓoyayyen Sirri ne kashi na 11 daga bakin ni Ismail Modibo. Ku yi haƙuri da yadda na karanta message ɗin, Hausa ce ta ɗan yi wani iri. To, ba damuwa dai. Amma kuma gashi dai yadda ni na rubuta labarin, yadda na rubuta kashi na 13 dai gashi nan. To, wai me ke damuna ne? Eh to, mu dai ci gaba dai kawai. Ai dai kuna fahimta dai ko? To, Alina ta rubuta ma Al'amin text message cewar tana nan zuwa ita da 'yan uwanta don jin abin da ta aikata masa ya daina ɗaukar wayarta. Ba a yi awa ɗaya ba sai ga kiransa. Cikin murna da mamaki Alina ta ɗauki wayar. "Hello," ta ce a murya mai sanyi. "Hello my baby, I'm very sorry. Ba a son raina na daina picking call naki ba." Alina ta ce, "To me yasa?" "Akwai abubuwa da suka dame ni suka kuma cushe mini ne my baby." "Subhanallahi, lallai abin da zai sa baka kira ni ba kuma ka ƙi karɓar kirana to abu ne mai girma. Menene shi?" "My baby, zancen ba na waya ba ne, amma ina sa ran gobe insha Allahu zan yanko jiki na zo na miki bayani, domin kuwa ina buƙatar addu'a." Alina ta ce, "To Allah ya kai mu." Cikin sa'a na tafi kasuwar Sabon Gari don yin wasu siyayya. Ranar na gamu da Abdulrahman daidai kasuwar mata yana siyan takalmi. Da yake mashin na hayo, na ji daɗin haka. Na sallami ɗan ofe ɗin na taho ga Abdulrahman. Na yi sallama da shi da mai takalman suka amsa kafin ya juyo mu haɗa ido. Bisa mamaki na ga ya sakar mini murmushi mai taushi. "Bro Abdul, kwana biyu." Na ce ina mai masa kallon tsantsar ƙauna. "Ka ɓace Abdul." Ya yi murmushi. "Haba, ina nan." Ya gama siyayyan ya raka ni, nima na yi nawa. Muna yi muna hira kamar ba shi ne ranar nan ya gudu ba. Bayan na gama za mu rabu muka yi musayar lambar waya. To, an yi musayar lambar waya, sai kuma me zai faru gaba? Ku dai biyo ni. Ku fa yi haƙuri kan yadda nake ta daddatse muku labarin Ɓoyayyen Sirri. Ya ci a fara daddatse shi ɗin ne. To, bari mu je ga su Al'amin da Alina. "My baby, al'amarin nan da ya faru gare ni yana da tsoratarwa, ko da yake na fara ganin alamunsa." Al'amin ya ce cikin kallon Alina. Alina ta saki ajiyar zuciya kafin ta ƙara kalle ma lambun kallo. Babu kowa daga su sai tsuntsaye masu waƙa. Daga su sai tsuntsaye masu waƙa cikin murya mai zaƙi, wanda ka iya sa mai ciki ta haife abin da ke cikinta tsaf ba tare da ta ji zafin naƙuda ba.
Ta ce, "Ina sauraron ka." My baby, an daɗe ana raɗe-raɗin cewa mahaifina Alhaji Adamu yana neman maza, amma zancen bai samu matsuguni ba saboda babu wata shaida da za ta tabbatar da hakan. An ɗau kimanin shekaru 2 mahaifina yana nuna mini wasu alamu da na ga da ya fara sa zuciyata cikin waswasi. Idan na shiga ɗakinsa shi kaɗai, yana yawan rungumata da shafa ni. Da farko ban ɗau hakan a komai ba, zatona soyayya ce ta ɗa da mahaifi. Amma a hankali abin ya daɗa hauhawa, har yana ƙoƙarin sumbata ta, sannan baya jin kunyar tuɓe riga ko wando a jikina. Sau da yawa bayan na kwanta nakan ji waiwayi ko shafa a jikina, na tashi a firgice, sai na ji an yi saurin fita, zatona aljanu ne don ni akwai sakacin addu'a. Amma a hankali na fara fahimtar lalle ba aljanu ba ne, bana tunanin Yaya Alyasa'u ne kuma. Wata rana na kwanta, amma ba bacci na yi ba, cikin niyyatar da yardar Allah yau sai na ga waye. A hankali na ji an turo ƙofar, cikin sanda aka yo kan gadona ana shafa ni, sai na saki jiki kamar ina jin daɗi. Shafar ta tsananta har ya kai ga lashe mini fatar jikina tare da saɓule mini gajeren wandona, wanda shi ne kawai a jikina. I love you Abdul, ni zan aure ka. Babu wacce za ta ɗauke mini kayan daɗin nan. Cikin razana na tashi tare da kunna haske. Mahaifina ne, ban san sanda hawaye ya fara zubo mini ba. Daddy, ka yi ɓatan kai ne ko kuwa mafarki kake? Daddy na ya ce yana nufo ni a sanda nake daɗa shigewa ƙuryar gado. Ba ɓatan kai na yi ba. Ina sauraron ka ya bro Abdul. Abdulrahman ya ce yana saurara ta. Na ce, Abdul, ina son ka. Da za ka fasa zuciyata, babu komai sai tsantsar sha'awarka. Ka amince mana Abdul mu yi aure, ka ƙyale wata Ajwa, zan baka dukkan abin da kake buƙata a rayuwa. Ashe wawancin naka ya kai haka? Ya katse ni da fushi. To bari ka ji, ni ba na neman maza 'yan uwana. Macen kirki zan aura da za mu raya sunnar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka ka fita. Bai ƙarasa maganarsa ba na ƙyalƙyace da dariya na ce, yaro bai san wuta ba. Abdul, maganganunka na banza ne, don kuwa sai ka zama matata. Za mu yi aure da kai a cikin satin nan, na riƙa kwasar kayan daɗinka. Na ƙarasa maganar da muguwar dariya, tare da janyo madubin tsafina. Daga yau za ka fita hayyacinka, zan zare ma sha'awar 'ya'ya mata, za ka zama matata. A ɓangaren su Al'amin da Alina kuwa ya ci gaba da bata labari. Na ci gaba da masa magiya, ina tuni. Ina tuni ya mini wani mugun kamu yana sumbata ta. Nan muka shiga kici-kici, ina ƙoƙarin ƙwatar kaina shi kuma yana ƙoƙarin ida nufinsa. Cikin sa'a ya gwara kaina da bango, na saki wata siririyar ƙara kafin na sulale ƙasa sumamme. Turƙashi. Lokacin da Al'amin ya zo nan a zancensa sai ya fashe da kuka. Alina ta fara karanto abin da ya faru a gaba bayan ya sulale ƙasa sumamme ɗin, to amma kukan da Al'amin yake yi ya kasa ba shi damar da zai ci gaba da ba ta labarin. Kallonsa kawai ta tsaya yi, gaba ɗaya jikinta ya ɗau rawa. Wannan wace irin rayuwa ce? Wannan wani irin zamani ne muke ciki da iyaye suke neman 'ya'yansu da alfasha? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kamata fa mu shiga hankalinmu. Lalacewar zamanin nan ta wuce duk yanda muke tsammani. Taɓɗijan. To mai saurare, ga dai Al'amin yana ba Alina labarinsa akan yadda suka yi da mahaifinsa. Shin mahaifin nasa zai samu nasara a kansa? Ga dai shi nan ya sulale ƙasa sumamme ya baje kuma su kaɗai ne a ɗakin. Sannan kuma ga Abdulaziz nan tare da Abdulrahman wanda ya yi rantsuwa cewa sai ya zama matarsa. Za su yi auren jinsi tare. To, menene zai faru? Wani abin sai 'yan harka. Ha. To.
Duka duka a nan za mu kawo ƙarshen kashi na 13, sai Allah ya haɗa mu a kashi na 14, domin ni ma kaina jikina ya kama rawa, al'amarin nan na 'yan harka yana bani tsoro sosai. To Allah ya kai mu kashi na 14 don mu ji yadda za ta kaya.